Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kaftin Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ganin ta fara kuka ne ya sa ya yi murmushi tare da janyo hannunta ya zaunar da ita kan kujerar kusa da shi. Bai yi magana ba, sai kawai ya ɗebo abincin ya nufo bakinta da shi. Babu musu Tima ta buɗe bakinta ta karɓa, sai ya yi murmushi. A ransa ya ce, da ɗin wa ya gaya miki Borno gabas take? Ai yunwa maganin kowane fitinanne ne. Ya san ba don ta ji yunwa ba da yau ɗin yadda ta yi fushi da shi ɗin nan, da ko kula shi ma ba za ta yi ba, sai ga shi kuma har abinci ya ba ta a baki kuma ta karɓa. A fili kuwa sai ya ce da ita, ni ban taɓa ganin inda mata ta hana mijinta abinci ba sai yau a wurinki. Wato cikinki kaɗai kika sani ko? Shiru ta yi kamar ba da ita yake ba, sai ma kau da kanta da ta yi gefe. Abbas sai ya sake ɗibowa ya miƙa mata, ita ma sai ta buɗe baki ta karɓa. Sai da ya bata kusan spoon biyar ba tare da ya ci ko ɗaya ba. Da ta karɓi na biyar ɗin ne sannan cike da tsokana ya ce da ita, cinye abinki tunda ba kya so in ci, ni ma zan je wurin Zara ta ta dafa min. Tsayawa ta yi tana kallon sa shi ma kuma hakan, don kawai ta tabbatar da abin da ya ce ɗin. Ganin hakan shi ma ya tsare ta da idanu, sai ta kau da nata idon ta maida shi gefe. Duk iskancinta da rashin jinta ba za ta taɓa iya kallon kallo da shi na tsawon lokaci ba. Sosai kwarjininsa ke karya mata zuciya. Tsawon mintuna kusan 2 babu wanda ya furta komai a ciki. Sannan Tima ta haɗiye abincin da ke bakinta a hankali. Yana shirin ƙara ɗebowa sai ta yi saurin riƙe mai hannu, ba ta kalle shi ba. Ko da ya bi ta da kallon mamaki ma ba ta san ya yi ba, don ita plate ɗin abincin take kallo. Karɓar spoon ɗin ta yi ta ɗebo abincin, ta yi dauriyar kai masa bakin shi ba tare da ta sa idanunta cikin nashi ba. Abbas kuwa sai ya ƙi buɗe bakin, sai ma kau da kansa gefe da ya yi. Hakan ne ya sa ta kalli idanunsa, sai ya ƙi ba ta hankalin shi. Cak ya miƙe tsaye ya koma cikin ɗakin shi domin tsaftace bakinsa. Tima tamkar statue haka ta zauna riƙe da spoon a hannu. Sai ta rasa me yake mata daɗi. Abbas bai daɗe da shiga ɗakin ba ya fito, hannunsa riƙe da mukulli, ko kallon inda take bai sake yi ba. Ya kama hanyar barin ɗakin. Ganin hakan ya sa Tima ta miƙe da hanzari, cikin sassanyar murya ta ce da shi, yaya, wurin Zaran za ka tafi? Da um kawai ya ba ta amsa ba tare da ya waigo ba. Yana mai ci gaba da tafiyarsa a hankali. Ni ma zan bi ka. Ta sake cewa da shi, wanda jin hakan ne ya sa shi waigowa ya kalle ta. Daidai lokacin kuma sai waya ta ɗau ƙara daga cikin falon. Dukkansu sai hankalinsu ya koma wurin. Tima ce ta je da sauri don ta san ita ta ajiye waya a falon. Hannu ta sa ta ɗauki wayar hannunta. Hannunta har rawa yake don yadda zuciyarta ta tsinke tun daga jin ƙarar ringing ɗin. Don ta san ba wayarta ba ce, ta kuma riga ta san kalar ringing ɗinsa tun yana raye. Gani ta yi lamba ce ba suna. A duk lokacin da ta ga wani abu da ya danganci Mahmud sai ta tuna da shi, balle waya. Balle wannan da ya kasance ƙarar wayarsa ne da ta saba ji a tare da shi, tuni sai ya sa zuciyarta bugu cikin sauri. Kafin ta yi wani yunƙuri har wayar ta tsinke. Abbas ma ganin wayar da kuma yanayin da ta shiga ya sa hankalinsa ya dawo kanta. Shi ma a hankali ya dawo baya ya tsaya nesa da ita kaɗan. Yana sake karantar yanayinta, bai san wayar waye ba ce kuma ya san ba tata ba ce. Don ya riga ya san nata da yake shi ne da kansa ya canza musu ba da jimawa ba, ita da Hanna iri ɗaya. Take wayar ta sake ɗaukar wani ƙarar wanda ya sa Tima sai da ta danganta jikinta da kujera kafin ta iya amsa kiran. Tana mai danne hawayenta ta kai wayar kunnenta da rawar jiki. Shiru tai tana sauraron me ake faɗa mata, wanda tuni hawayenta suka kasa tsayuwa suka gangaro kan kuncinta. Ganin haka ya sa Abbas ya ƙaraso kusa da ita, ya kai hannu ya cire wayar a kunnenta ya haɗa ta da kunnensa. Yin hakan ke da wuya sai Tima ta faɗa jikin ƙafafunsa ta rungume ƙafafun tana mai ci gaba da kukanta. Yana sada wayar da kunnensa ya ci gaba da saurara ba tare da ya furta komai ba. Sai ya ji ana faɗin, kullum na kira ba na samun ka yallaɓai sai yau. Don Allah ka zo ka duba aikin da ka bani. Ina so in gaya maka cewar Inna na cikin farin ciki yanzun haka ma, yaranta kuma tana so ta yanzun haka.
Tana so ta gode maka bisa taimakon da kai mata, amma ba ma samun ka, shi ya sa ta damu. Ni ma kuma ina so ka zo ka ga aikin da ka ba ni jagoranci. Ban sani ba ko na yi ƙoƙari. Abbas bai san kan maganar ba, bai kuma san inda ta dosa ba tunda bai ji farkon ba. Kuma ko ya ji ma bai san waye a kan layin ba, amma duk da haka sai ya ce da shi, Allah ya yi wa mai wayar rasuwa tun ba yau ba, amma kar ka damu. Kar ka damu, ni ɗan uwansa ne kuma insha Allahu zan zo kwanan nan idan na samu lokaci. Ya ma sunanka? Jikin Rabi'u sosai ya yi sanyi, ya ringa maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ƙarshe ne ya sanar da Abbas sunansa tare da jero addu'o'i wa marigayin. Da amin amin Abbas ya amsa masa tare da ajiye wayar. Daga nan kuwa ya raba ta da jikinsa ya zauna gefe tare da faɗin, "Who is he?" Cikin kuka ta ce masa, ni ma ban san shi ba yaya, amma ya ce sunan shi Rabi'u, wai daga Katsina yake. Kuma yaya Mahmud yake nema. To ke me kika ce da shi? Ya sake jefa mata wata tambayar. Amsa ta bashi da faɗin, na ce masa ya rasu, amma ina ga bai yarda ba ne don na ji a lokacin har ya fara salati. Amma maybe da ya ji wayar na tafiya har yanzun ne shi ya sa bai yarda ba. Last week ne ya kira.
Daga nan ta ba shi labarin duk abin da ya faru tun farko kamar yadda Mahmud ya labarta mata. Faɗa sosai Abbas ya mata akan amfani da take yi da wayar Mahmud ɗin bayan ta san babu shi. Ai dama ba za a rasa waɗanda ba su san da labarin rasuwarsa ba, kuma ba mamaki su neme shi. Shiru ta kawai tana share hawaye, tana son sanar da shi cewa ba amfani take yi da wayar ba, amma bakinta sai ya yi mata nauyi. Ta karɓi laifin kawai. Wayar ya sake ɗauka, ya ɗauki layin da Rabi'un ya kira da shi a wayarsa tare da ɗaukar lambar Umar abokin Mahmud. Duk ya saving a wayarsa, sannan ya cire SIM card na Mahmud. Ya tashi ya koma cikin ɗakin shi har da wayar ya ajiye su a durowa. Ranar haka ta wuni wata iri da ita, don ma Allah ya taimake ta ya fasa fita shi ma ɗin, a gida ya zauna. Umma kuwa ta aiko musu abincin rana don ranta ya kasa yadda ta daina kawowan kamar yadda Abbas ya buƙata. Don ta riga ta yi niyyar yin na sati guda kuwa ba za ta fasa ba, tunaninta ma ko mugun halinsa ne ya sa ya ce kar a kawo da safen. Babu ma wanda ya bi ta kan abincin har la'asar ta yi, Abbas masallaci kawai ya je ya dawo. Ganin kamar ba za ta saki ranta ba ne bayan sallar la'asar ɗin sai ya ce ta shirya su fita. Ta ji daɗin hakan kuwa sosai, musamman da ya kai ta gidan wani abokinsa. Matar kyakkyawa da ita da yarinyarta ɗaya mai suna Nasrin 'yar kimanin shekaru 2. Yarinyar ce ta sa Tima ta saki ranta gaba ɗaya don yarinyar ba dai ƙiriniya ba. Shekarar ta 2 kacal amma akwai wayo, ga ta da son mutane. Abbas ya ji daɗin ganin ta saki ranta tana wasa sosai ma yarinyar. Balle da ta biye ta tana taya ta surutu tamkar ƙaramar yarinyar ita ma ta koma. Sai hakan ya ƙara burge shi. Da suka fito za su tafi ne har Abbas ya kunna mota ma sai Tima ta ce da shi, yaya please ka ce su ba mu aron Nasrin mana ko na sati ɗaya ne mu tafi da ita, ni kam ina son ta. Bai kalle ta ba ya ce, su ma ai suna son abinsu, ke ma ki haifi naki mana. Da yake son yaran ya riga ya cika mata zuciya sai ta ce da shi, ai ni ma ɗin ina so in haifa, kuma idan na sami baby na ba zan ba wa kowa ba. Mama Amal ma ta ce insha Allahu zan haifi baby na in ringa goya kayana. Kallon ta ya yi da mamaki don yadda ya ga son yara ƙanana a kalamanta da kuma yanayinta, ya san ba da wasa ba ne. Da suka haɗa idanu sai ta ce, kai ma ai kana son baby ko? To ka haifi naka don ni ba zan taɓa baka nawa ba. Dariya ta so sa shi amma sai ya murmushi kawai ya ce, za mu gani ai, tare da jan motar suka tafi. Yana mamakin da shi kam lokuta da dama in ta yi abu kamar wata babba. Wani lokacin kuma sai ka ga ta fi kowa kwaɓa. Da suka hau titi ne Tima ta fara roƙon shi a kan ya kai ta gida, amma ko cikanki bai ce da ita ba. Haka ta yi ta roƙonsa har ta haƙura ta yi shiru. Sai da ya biya da su shopping store suka ɗan yi siyayya kafin ya sake ɗaukar hanyar gida. Tima kam duk wannan abun ba burge ta suka yi ba, tunda bai amince da buƙatar ta ba. Gidansu ya wuce da ita inda Tima ta sauka ta yi ciki abinta, ko kallo ma bai ishe ta ba. Kayan ma da suka siya shi ne ya shigo da su, ita Tima a dole wai tana fushi.
Fruit salad ta sha da daren ranar, shi kuma Abbas coffee ya haɗa da kansa ya sha. Duk da haka fushin nata bai hana ta tahowa ɗakinsa yin bacci ba da lokaci ya yi. Yau kam Abbas ko kula ta bai ba har ta zo ta yi kwanciyarta, shi ma ficewa ya yi falo ya tsaya kallon wani Hollywood movie da ake haskawa wanda ya ɗauke shi har kusan 11 PM na dare. Lokacin da ya shigo ɗakin baccin Tima ya yi nisa sosai har ta fara baje birgima da yake gwana ce ta wannan fannin. Jijjiga kai kawai ya yi ya shige bayi, sai da ya zo ya sallar nafila ya yi addu'o'i kafin ya kwanta a gefenta don tuni har ta dawo tsakiyar gadon. Fuskarta ya kalla zuwa ɗan ƙaramin bakinta, daga nan ya maida kallonsa zuwa jikinta. ‘Yar guntuwar sleeping dress ɗin da ta sanya har ya ɗago zuwa sama inda ya bar duk cinyoyinta a fili. Tsayawa kallonta kawai ya yi.
Kwanciya ya yi ya koma har da juya mata baya, amma sai hakan ya kasa yiwuwa a gare shi. Dolensa dai ya sake juyowa ya dawo da kallonsa kanta ya ci gaba da ƙisima abubuwa a ransa. A cikin satin sai ya kasance kusan kullum sai an yi ruwa da safe, dama wani lokaci haka yanayin damuna yake yi. Yakan juya ne a duk lokacin da ya ga dama. Inda wani lokaci za ka ga kodayaushe da yamma aka fiye yin ruwa, wani lokaci kuma da rana tsaka. Inda wani lokaci kuma ruwan yakan riƙi safiya ne na wasu lokaci. Ko yau ɗin ma da hadari a garin suka tashi, amma ruwa bai sauko ba har kusan ƙarfe 7 na safiya. Tima luf ta yi a gadon tana jin saukar ruwan. Ga wani iska mai haɗe da sanyi da ke hurawa yana ratsa ta. Tana so ta tashi amma ganinsa zaune da system a gabansa ya sa ta ƙin tashi, ta yi shiru. Juyawa ya yi ya kallo ɓangaren da take, wanda ya sa take Tima ta maida idanunta ta ƙulle kamar mai bacci. Ganin ɗakin babu wadataccen haske sai ta yi tunanin ko bai ganta ba ne. Abin da bata sani ba kuwa shi ne tuntuni Abbas ya san ta tashi, musamman da ta zuba masa idanu ɗazun. Kawai shi ma ya share ta ne don ya ga gudun ruwanta. Tashi ya yi ya shiga bayi hankalinsa kwance don bai yi zaton za ta sake yin rigimar fita ruwa ba. Tima kam kamar jira take yi, yana shigewa ita ma ta yunƙura ta fito ta bar ɗakin. Ba ta wani tsaya tarar ruwan da hannunta ba, yau kawai ta shige ciki gaba ɗaya tana juyi tana dariya. Da tsifaffen gashinta da ko shower cap ba ta nema don rufe shi ba. Gaba ɗaya jikinta da gashinta suka jiƙe da yake ruwan da ƙarfinsa yake sauka. Shi ya sa komai na jikinta sai da ya jiƙe, amma ba ta bar juyi a ruwan tana tsalle ba. Sosai ta shagala da wasan ruwan har tana watsa gashinta a iska. Unexpected kawai ta ga hasken walƙiya, kafin ta ankara kuwa sai ta ji ƙarar tsawa mai ƙarfin gaske ya biyo baya. Shaf ta manta ma da cewa ana iya yin tsawa idan ana ruwan sama tsabar yadda hankalinta ya ɗauku ga wasan ruwan. A razane ta yi ciki da gudun gaske har ji take tamkar yana biyo bayanta. Da ƙarfi ta maida ƙofar ta buga sannan ta wuce da gudunta. Abbas kansa sai da ya tsaya da abin da yake yi lokacin da ƙarar ya sauka. Shi bai ma san ba ta ɗakin ba, fitowarsa kenan daga wankan. Kunkuminsa ɗaure da tawul so bai kai hankalinsa wurinta ba tukunna. Tima kuwa bata zame ko'ina ba sai ɗakin shi, tana ganinsa sai ta nufe shi da gudu ta je ta ruƙunƙume shi tare da rintse idanunta har sai da ya firgita. Ya kalle ta da sauri sannan ya juya ya kalli gadon da kyau sai ya ga ba ta gadon. Ya yi mamakin lokacin fitar ta ma. Jin jikinta a jiƙe kuwa sai ya yi saurin fahimtar daga inda ta fito. Bai yi mamakin firgicin nata ba don shi ma ya ji ƙarar. Jikinta ya ji yana karkarwa sosai, ga shi ta ƙi buɗe idanunta. Ƙoƙarin raba ta da jikinsa ya fara amma babu dama, sai ma sake ƙanƙame shi da take. Hawaye na sauko mata sirara, ga shi shi ma ɗin so yake ya shirya ya sa wadatattun kaya. Amma dole ya danne nashi uzurin ya yi hugging nata back. Ya so ya bar ta a hakan amma ganin kamar sanyi zai shiga jikinta ya sa shi ɗan yunƙuri kaɗan. Take kuwa ta sake ƙanƙame shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.